Lallai haƙiƙa Yajuju wa Majuju, wanda mun yi bayani a kansu, su ma suna daga cikin ‘'ya'yan Annabi Adamu. Ƙabilu ne guda biyu daga cikin ƙabilun ‘'yan Adam, amma suna da bambanci da mu ta fuskar waɗansu abubuwa na halitta da kuma ɗabi'a. Sai Annabi ya ce da sahabbai da ya ga hankalinsu sun tashi, ya tashi, ya ce inna fikum ummataini, ku kwantar da hankalinku, za a haɗa ku ne da waɗansu al'ummomi guda biyu a cakuɗa. Ma kana fi shay'in illa kasaratahu, su waɗannan al'ummomin guda biyu ba abin da za su shiga sai sun fi shi yawa, saboda su suna da yawan gaske, Allah ya yi su da yawa. Sai manzo Allah ya ce Yajuju wa Majuju, Yajuju wa Majuju ake nufi. Su Yajuju wa Majuju Allah bai taɓa halittar wani abu mai adadi da ya kai adadin su yawa ba. Duk wani abu da ka sani mai yawa, Yajuju wa Majuju sun fi shi yawa. Idan tsuntsaye ne a sama, in za a gwada su da su sun fi su yawa. In ƙwari ne sun fi su yawa. In kifi ne a cikin ruwa sun fi su yawa. In kudaje ne sun fi su yawa. Komai sun fi shi yawa. Duk abin da za a gwada tsakanin su da shi sai ka samu adadin su ya ɗari na wannan abin yawa. Shine ma'anar ma kana tafi shay'in illa kasaratahu. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sai waɗannan mutane suka kawo ƙarar waɗannan Yajuju wa Majuju zuwa sarki Zulƙarnaini, saboda suna cutar su, suna zaluntar su. An gane ko? Bahaushe ya ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk yawanka, a duk ƙarfinka, idan masu yawa komai rauninsu suka taran maka za su gama da kai. To wannan yawan da Yajuju wa Majuju suke da shi, shi yasa suke cutan mutane da shi, suke amfani da wannan ƙarfin wajen su zalunci mutane. To da yawa za ku rinka jin wasu labarai a gari ana faɗa a ce wai mutanen China su ne Yajuju wa Majuju saboda suna da yawa, ai kaza kaza Yajuju wa Majuju, kowa ya ta faɗa. Wannan duk ƙarya ne. Yajuju wa Majuju wasu halitta ne, ƙabilu ne guda biyu, ‘'ya'yan Adamu ne, suna da bambanci da mu, kuma yanzu ba a duniyan mu suke rayuwa ba, amma akwai su. Suna wani waje can da Allah ya sa aka kange su, aka shinge su, aka sa musu katangar ƙarfe, aka hana su su rinka shigowa cikin mu. Da suna shigowa cikin duniya, suna makotaka da mutane, suna mu'amala da su, amma sai suke zalunta su saboda yawan su. Idan suka zo su yi wa mutane taron dangi, su ƙwace musu abinci, su ƙwace musu komai, su zalunce su, sai su gudu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda na gaya mana a baya, yana daga cikin halayyarsu, su komai tare suke yi da juna. Idan ɗayansu zai je kasuwa, duk za a tafi gaba ɗaya. In ɗayansu zai je gona, duk za a tafi gaba ɗaya. In ɗayansu zai je ofis, duk za a tafi gaba ɗaya. To da Allah ya ba su sun ci gaba da rayuwa a cikinmu, da yau ba wani abu da a duniya wanda ba a hannunsu ba, sai sun ƙwace komai.